Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya yi subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko dai za mu fara da jaridar Decrypt Media, inda suka kawo labarin cewa wannan CEO na Marathon Digital ya bayyana cewa duk da yadda 'yan majalisa da hukumomi na ƙasar Texas suke ta maganganu dangane da Bitcoin mining bill, ya bayyana cewa hakan ba zai saka su canja ra'ayinsu dangane da zama a ƙasar ba. Ma'ana dai hakan ba zai saka su fita da ƙasar dangane da tsadar da bill ɗin na Bitcoin mining da sauransu da ya yi ba. Hakan inda ya bayyana cewa ma za su ƙara kafa wani kamfanin a cikin ƙasar ta Texas. Hakan yake nuna irin ƙwarin gwiwa da shi wannan CEO ɗin ya ke da shi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kusan a last 24 hours an yi staking na Ethereum wanda darajar shi ta kai dala miliyan 198 bayan wannan upgrade ɗin da aka yi, wadda hakan yake nuna kusan ma shine dalilin da ya sa price na Ethereum ɗin bai faɗi ba, ya ci gaba da motsawa. Sai kuma nan inda Decrypt Media ɗin suka kawo labarin cewa kusan hackers fa sun yi hacking na wannan katafariyar exchange ɗin ta ƙasar Singapore mai suna Bitrue, inda suka saci coins wadda ya kai adadin wadda darajar shi ta kai dala miliyan 23 a wannan exchange ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan burning rate fa na Shiba Inu ya kai kusan 30,000%, inda suka yi burning na kusan 1.49 billion Shiba Inu, wadda hakan yake nuna cewa lalle ana ƙoƙari wajen burning na coins ɗin nan. Kusan kullum dai sai an yi burning na coins ɗin nan na shi Shiba Inu ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka ƙara kawo labarin cewa kusan fa Shiba lead developer ɗin nan Shytoshi Kusama kusan yanzu ya bayyana ra'ayin shi dangane da burning ɗin da ake, inda yake ganin cewa fa wannan yawan burning ɗin da ake na coins na Shiba Inu ba zai sa coins ɗin ya motsa ba dangane da yanayin adadin. Duk da wannan adadin burning ɗin da ake, muna ji ana yin burning ɗin biliyan kaza, tiriliyan kaza. Kusan ya bayyana hakan ba zai sa coins ya motsa ba. Kusan har yanzu community ba sa burning ɗin coins ɗin da ya kamata, kuma ko da ana burning ɗin yadda ya kamata, dole sai an ƙara wa coins ɗin wasu utility da abubuwan da ya shafi su wani technology da dai ƙara bunƙasa shi coins ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan fa wannan katafare exchange ɗin ta Binance kusan yanzu sun yi su ma sun yi burning nasu wanda suka saba ɗin nan, wanda suke yi duk kwata-kwata, wanda suka yi burning yanzu so 20 na kwata 23 kenan, wadda suka yi burning ɗin wadda ya kai darajar shi ta kai dala miliyan 670, wadda hakan yake nuna cewa CZ yana ƙoƙari wajen a yi burning ɗin coins ɗin duk dan darajar coins ɗin ne ta motsa, wadda kowa ya sani kusan shi wannan coins ɗin supply nashi ma bai wani taka kara karya ba, amma dai suna yin burning ɗin don ƙarancin coins ɗin a kasuwa da supply nashi, kusan shine darajar coins ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa ko yanzu tsare-tsare na wannan hukumar SEC ta Security and Exchange Commission kusan yana daga cikin tsare-tsaren su na dangane da abin da ya shafi decentralized finance, ko suna cikin wadda za su yi targeting, wadda shi inda shugaban wannan hukumar Gary Gensler ya fito yake bayyana cewa kiran kansu da suke decentralized platform, hakan ba zai taimaka musu wajen karya dokoki na canji ba, wato ba zai sa su karya dokoki na wannan hukumar ba, wadda hakan yake nuna cewa dai kusan wannan hukumar ta SEC ɗin ta farga dangane da wannan decentralized platform ɗin, wadda kusan decentralized platform ɗin matsalolin da suke faruwa da shi yanayin abun da ya shafi security. Kusan ana yawan hacking na decentralized, ba a cika hacking na centralized ɗin ba. Kusan hakan shine ya fargar da wannan hukuma dangane da a gyara matsaltsalin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan coins ɗin nan fa na Ethereum bayan upgrade ɗin nan kusan ya ci gaba da motsawa, inda ya kai dala 2,100 a wadda ya ba da riba da 10%, wadda an yi withdrawing na coins ɗin bayan wannan ɗin, inda ya kai adadin guda 265,000, wadda kuma yanzu akwai pending withdrawal kusan na 1.1 million Ethereum, wadda kusan idan ka kwatanta da abin da aka yi depositing, kusan dai har yanzu dai kusan hakan ba zai sa coins ɗin ya faɗi ba. Sai kuma nan inda The Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan fa wani kotu na ƙasar Amurka yana gayyatan wannan founder na coins ɗin nan na Tron, wato Justin Sun, inda ake ganin akwai wata shari'a da zai je shi dangane da shari'ar da SEC take tuhuman shi da shi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan CEO na Coinbase ɗin, bayan wannan alkawari da ya yi na $100 ɗin nan, ga bayan wani ɗan abu da ya bayyana cewa kusan a kwanakin baya ko ma shekaru na baya, ya bayyana cewa a bayan wannan Bitcoin Lightning Network ɗin, ya bayyana cewa idan akwai da wani ya fito ya yi wani short video ya bayyana daga Afirka, kamar gasa ne haka ya saka, wadda ya yi bayani yadda ya kamata, kusan za a ba shi wata kyauta, wadda kusan har yanzu dai akwai wani ɗaya daga cikin 'yan jarida na wannan jaridar ta Cointelegraph, kusan ya yi winning ɗin kuma ɗan Afirka ne, kuma har yanzu ba a bashi ba. Shine yake tambaya ko ina wannan alƙawarin nasa da kuma wannan kyautar da aka ce za a masa ta tafi. Wadda kusan wannan ɗin ko hakan yana nuna cewa shi wannan CEO na Coinbase ɗin yana karya alƙawari ne ko me. Kusan sakamakon haka ne muke respecting na kusan CEO na Remitano. Gaskiya kusan yana ƙoƙarin ya alƙawari yakan cikawa, kamar su Buterin, Vitalik, kusan idan sun yi alƙawari sukan cikawa. Kusan hakan ne yasa ake respecting nasu a cikin kasuwan. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa kusan blockchain da Web3 technologies kusan za su taimaka wajen samun solution na growing na artificial intelligence. Sai kuma nan inda Bitcoin Magazine suka kawo labarin cewa kusan unmoving Bitcoin, wato Bitcoins ɗin da kusan aka yi holding ba a motsa su, kusan fa sun kai all time high a wannan lokacin, inda kusan tun 2011 kusan yake ta ƙaruwa, yake ta ƙaruwa. Kusan hakan yake nuna irin yadda ake karɓan coins ɗin, kuma mutane ba sa sai da coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa bayan wannan magana da Jim Cramer ya yi na sell warning da ya yi akan Bitcoins, kusan fa Bitcoins tun lokacin ya fara wuta, ya ta ba da riba, kusan har ya ba da riba da 40% zuwa yanzu, wadda hakan ake ganin cewa har wani daga cikin masu comment yake ce mai kusan wannan maganganun nashi da soki burutsun nashi ba zai sa Bitcoins ya ci gaba da ya tsaya ba. Kusan wadda wannan kamar martani ne ake masa dangane da maganar da ya a baya. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan decentralized platform ɗin na Uniswap sun yi partnership da wani Chinese Matic Complex, wadda wannan babban ci gaba ne ga su wannan Uniswap ɗin da ma coins ɗin nasu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan trading guru ɗin mai suna Henrik Zabak ya bayyana cewa wannan coins ɗin na Ripple akwai yiwuwar ya motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan wani analyst shi ma yana ganin wannan coins ɗin na ADA Cardano akwai yiwuwar ya motsa dangane da yanayin yadda ake ganin irin yadda whales suka kwakwashi coins ɗin tun wannan April ɗin da ya kama ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa bayan fitowar labarin nan na wannan coins ɗin na Baby Doge na cewa za a yi listing nashi a kusan top 5 exchange a satin da za mu shiga, kusan hakan ya saka coins ɗin ya ba da riba da kusan 12%. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan tsohon BitMEX CEO ɗin, wato Ashur, ya bayyana cewa kusan yanayin yadda Bitcoin Ethereum ya motsa, kusan yana ganin cewa wannan shine farko kamar za a shiga altcoin season ne, kamar yadda yake ganin wannan kamar mafari ne na altcoin season, ganin yadda Ethereum ya kusan yadda yake ba da riba da percent ɗin kusan ya haura ma na Bitcoins. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wa bayan jita-jita da aka yi na cewa an kama wannan founder na Tron ɗin, wato Justin Sun, mai riƙe da wannan exchange ɗin ta Huobi, kusan bayan wannan jita-jitan da aka yi na an kama shi a ƙasar Hong Kong, kusan ya yi transfer na kusan 2200, wato Ethereum 2200 zuwa Binance da kuma ita exchange nashin ta Huobi, wadda hakan ya sa jama'a dai aka yi ta maganganu dangane da hakan. Kusan ake ganin cewa hakan ya kawo zargi, me yasa in ƙarya ne ba a kama shi ba, ko kuma me yasa in ba a nufin kama shi sai ya transfer na wannan adadin na coins ɗin, wadda hakan da ya tada ƙura dangane da maganan da ake na kama shi ɗin, wadda muka je mu dai muka leƙa muka kallo Look on Chain dangane don Look on Chain don mu tabbatar da cewa kar fa shi ɗin ma wannan transfer da ake ga ya zama ba gaskiya ba. Muka je muka leƙo muka gani cewa da gaske ne. Gashi nan Justin Sun ya cikin awa ɗaya kusan ya yi transfer ɗin zuwa Binance, kuma ya ƙara yi zuwa wannan inda zuwa Huobi ɗin ya yi transfer na Ethereum 200 ne, inda Ethereum 2000 kuma ya tura su zuwa Binance, inda yanzu mun tabbatar kenan. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Eternity fa, wannan game ɗin mai farin jini na Shiba Eternity, ya ƙara samun wani update. Kusan har yanzu dai suna ƙoƙari wajen bunƙasa shi wannan coins ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Aptos coins kusan ya ba da riba, ya tashi da kusan 70% sakamakon wani magana da Elon Musk, wani tweet da Elon Musk ya yi a Twitter dangane da coins ɗin, wadda kusan dai Elon Musk wannan yanzu idan ya yi tweeting, kusan maganar shi ta kan sa coins ya motsa ko kuma coins ya zube. Kusan wadda wannan tun a baya kusan haka ne halinsa a cikin kasuwan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wani analyst mai suna Ali ya bayyana cewa akwai yiwuwar a samu price correction a kan Bitcoins, amma kuma yana ganin price correction ɗin ba zai wani jima ba, za a gama shi kuma Bitcoins ya ci gaba da ɗaurawa daga inda ya tsaya. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.